A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji Allah, mun gode maka, mun dogara da kai, kuma kai ne abun dogaro. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke hukunci tsakanin watan mutanen da ba su da adalci da masu adalci. Yau Allah Ubangiji ya biya wa al'ummar jihar Kano buƙata, 'yan kasuwar da aka karya su, da malaman da aka ci mutuncinsu, da sarakunan da aka ci mutuncinsu, da sauransu. Yau Allah ya nuna wa 'yan Kwankwasiyya shine Ubangijin. Wasu daga cikinsu suna ta zagi da cin mutunci, suna cewa babu wannan ya isa ya ƙwace musu zaɓe, babu wannan ya isa ya ƙwace musu gwamnati. Amma yau gashi isasshe wannan ifi kowa isa, Allah subhanahu wa ta'ala yau ya karɓa kujera. Kaga kenan, watan babu jahilci shi kansa babbar cuta ce. Rashin ilimi na Arabiya babbar cuta ce. Yau duk sun gama fankama, sun gama fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala, yau Allah ya karya su. Allah Ubangiji ya komo da gwamnati hannun masu hankali, hannun masu mutunci, hannun masu hangen nesa, hannun masu basira, hannun 'yan dangi, ba 'yan yagari gaba irin 'yan Kwankwasiyya. Yau jihar Kano da babba da yaro an zauna lafiya, ana cikin farin ciki, kuma Allah ya sake saukar da ni'ima a jihar Kano, domin yau idan ka duba irin yanayin ma da ake ciki, Allah ya canza, saboda Allah ya cire gwamnatin marasa kunya, marasa mutunci, marasa hangen nesa. Yau Allah ya nuna musu ƙarshen su. Kuma dama na daɗe ina faɗa, 2023 Kwankwaso ya gama siyasarsa, kuma ya gama, kuma sai dai tarihi. Kuma ina tabbatarwa da mutanen jihar Kano za mu zauna lafiya, kuma duk mutanen da aka rushewa waje a masallacin Idi, insha Allahu Nasiru Gawuna zai zo tare da gwamnatin APC ta tarayya, a zo a mayan musu da wajensu, in ta kama ma a gina musu, a gina musu, domin gwamnati ce ta rushe. Kuma ina tabbatarwa da Kwankwaso, duk gidajen da muka san nasa ne, da gwamnansa da mataimakin gwamnansa, sai mun je mun rushe shi. Ba za mu rushe dukiyar mutane ba, domin mun san mutuncin dukiya, tun da 'yan kasuwa ne mu, mun san daraja al'umma, ba irinsu ne da ba su san mutuncin kowa ba. Sun ɗauka Ubangiji ba zai canza wannan mulki daga gare su zuwa wani ba. To yau Nasiru Gawuna da yadda Allah shine gwamnan jihar Kano. Kuma Ubangijin da ya ba mu wannan nasara, ko sun je kotu, Court of Appeal, ko sun je Supreme Court, Ubangijin dai yana nan baya bacci, fa'alu ma yuridu ne. Kuma ina tabbatar da mutanen 'yan jihar Kano, ina tabbatar muku Allah ya raba mu da bala'i, Allah ya raba mu da kaka na kayi, Allah ya raba mu da watan gwamnati a hannun marasa mutunci, Allah ya raba mu da gwamnati a cikin waɗanda ba su da biyayya, ba sa ganin girman kowa. Subhanallah, babu wanda nake jin tausayi a duniya irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba shi da tsuntsu, ba yi da tarko. Shi yasa na ce ije i nemi gafara a wajen Ganduje, ko da aiki ya bashi a ofis ɗin jama'iyya. Wannan galantoyin da ike yi, Allah ya nuna masa shi ba kowa ba ne, domin Allah ya nuna masa da ina da tunani sai ta istighfari, yewa Allah laifi. Ya tozartar da mutane, an rushe musu waje, an hana su kasuwanci, jarinsu ya karye, komai da ka sani na Kano ya lalace. To Ubangiji subhanahu wata'ala, muna maka godiya da Allah ka tserar da 'yan kasuwar jihar Kano, ka tserar da malaman jihar Kano, ka tserar da sarakunan mu masu albarka guda biyar. Don haka ina tabbatarwa da mutane, inda muke masa tara-tara, Rarara taro ga can zai gudu, Rarara maza ka cawo kansa ka kawo wa kwamanda shi in raɗe shi da kusa, sannan kai kuma ka zo ka buga guduma. Rarara maza ka taro shi, gashi can zai bulle zai gudu ta lungu, maza Rarara ka taro shi. Sannan in ka taro shi, maza shawo kansa ka haɗo ni da shi, ni kuma ina da guduma, zan doka masa wannan kusar, sannan guduma hannun kai ma ka sake doka masa. Saboda menene? Allah ya nuna maka kai ba kowa ba ne, Kwankwaso. Don haka Allah ya ba mu nasara a kanka, ba don baya son ka ba, sai dai don mugun halinka da baka ƙaunar mutane da alheri. Sannan ka zama kai ne watan kai kai kaɗai, kai ne ka iya, kai za ka yi, ba wani wanda yake da tunani, yake da basira sai kai.
To yau gashi Ubangiji ya nuna maka kai ba kowa bane. Wayyo, ina sallar da kai a filin ma a haɗa carbi a hannunka. Allah baya zalunci. Kwankwaso, Allah baya yaudara. Kun zo kun yi sallar ku ta ƙarya, ta buge, ta duk wata hanyar shigowa Kano. Kun je kun yi sallar ku ta ƙarya, Allah ya san ƙarya kuke, mayaudara ne. Yau gashi Allah ya nuna muku, ya karɓa gwamnati da kanu. Kuma dama duk wannan iya shegen addinin da kuke yi dan ku tsira da gwamnatin ku ne. To Allah ina kallon ku, kuma yanzu kuka fara ɗanɗanar baƙin cikin siyasa. Yanzu ne kuka fara. Kuma muna wa jihar Kano fatan alheri, muna wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje murna, sannan muna wa Nasiru tare da mataimakinsa, sannan muna duk waɗanda suke riƙe da makamai irin su Barau Jibrin da sauransu, duk muna musu fatan alheri. Kuma Allah ya zaunar da jama'iyyar mu lafiya. Kuma duk wannan ya je ya tafi wajen 'yan Kwankwasiyya, saboda kasan 'yan midiyan nan babu 'yan iska irin su marasa mutunci na APC. Sun je ba sa wuta ba sa aljanna, har sun tafi can suna musu farofaganda. Duk shegen ɗan midiyar da ikomo wajen mu saboda mun samu gwamnati, sai mun ci mutuncinsa. Ku je can ku karata da Kwankwasiyya ɗin. Kun zo ba kwa wuta ba kwa aljanna. Ai Allah isawwake hali irin naku. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da kuka shuka sai kun tona, saboda ba ku da tunani, ba kwa ɗaukan Allah ne yake. Yau ga Nasiru shine gwamna, ina kuma ku da kuka tafi wajen Kwankwasiyya, munafukai na siyasa, munafukan yan midiya wanda ba ku da mutunci, abin da za ku ci shine. To yau ga su. Don haka ina yaba ka, alhamdulillah, mai shinku sun yi halacci, sannan Sala Kala Kawo ka yi halacci, Aminu Black kun yi halacci, amma sauran waɗannan daƙiƙan masu surutun banza a rediyo, ba kwa wuta ba kwa aljanna. Yanzu ba mai saya muku fili idan Nasiru ya zo, ba wani ɗan midiya da za mu sake saya fili a banza, sai ku tafi wajen iyayenku Kwankwaso, saboda shi kuka dogara. Daga ƙarshen nawa mutanen Kano fatan alheri, kuma Allah ya ƙara matse watan Kwankwasiya. Allah ya nuna muku. Don haka wai ina ma a haɗin ne? Ni fa ban san ina ma a haɗin nan take ba. Da an hau jirgi Ethiopia za a tafi ma, ina jin ma a ne yace ina komai ya ƙari. Addu'ar su Komanda da su Rarara su Ganduje ta fi ƙarfin wannan surkullen da nake yi. Abu ya karye. Dama an ce tusa ba ta hura wuta. In ka dogara da Allah zai isa maka. In ka dogara da ma'aha kuwa, ƙarshen tika tiki tik uwa inda ƙarshen Kwankwaso izo a siyasa, kuma shikenan ya tafi kenan. Don haka Kano sai Nasiru Gawuna. Sannan ga sanata mai albarka, sanatan Kano ta Arewa, Barau Jibrin, muna masa godiya. Sannan ga ministanmu Ruwa Baba, sannan ga Mariya Bunkure ƙanwata. Duk kowa ya nuna farin cikinsa. To wannan sallama ce da kwamanda izo zai yi. Don haka zaman da zai yi, insha Allah, zaman da zai yi insha Allah kwamanda zama ne na tsanaki. Don haka mutane ku tara ranar Lahadi, za ku ji fallasar Kwankwasiya da yadda Allah subhanahu wata'ala a gidan rediyon Rahama ƙarfe 9 zuwa 10. Za ku ji yadda za mu yi sukuwa a kansu, sannan za ku ji yadda Rarara zai fito da sabuwar waƙa, Rarara na Kwamanda, Kwamanda na Rarara. Assalamu alaikum.